Assalamu alaikum malam.
Alaikum assalam.
Yaya sunanka, ko kuma in ce da wa muke tare?
Sunana Alhaji Modi Yabo.
To, wannan kuma?
Sarkin Aski Umaru Yabo, abokin Modi uban yaro da ya samu matsala.
Ya alaƙarka da wanda ya samu matsala ko kuma ake zargi da wato haurowa gidan malam domin ƙaddamar da wani abu?
Yaro na na.
Yaro kamar?
Ɗana.
To.
Au, ɗana na.
To.
Kuma ainihi ne dai lahiya lau an ka haihwai. Bai taɓa samun matsala ta rashin hankali ba. Illa ƙaddarori na waɗanga abubuwa da ka shigowa daga baya, Allah ya ƙaddaro shi da shiga wagga matsala.
Wato zargin da mutane ka yi na cewa baya da hankali, bai da makama.
A bai da makama. Don ba mu taɓa kai shi kware ko wani wuri an ka ɗaure shi akan rashin hankali ba.
Ya kuka ji lokacin da kun ka samu wanga labari?
Rayuwar mu ba ta yi daɗi ba. Rayuwa ta ɓaci, wallahi ban yi kwana ba har sahiya ta waye. Wallahi.
Daga lokacin da wato aka kai shi a hannun jami'an tsaro, ka samu tattaunawa da shi?
A'a, ban samu tattaunawa da shi ba, ban sake gani ne ba in ba yau ba.
To, ko baya misali baya da yana da bai da matsalar ƙwaƙwalwa, shaye-shaye fa, bai harkokin shaye-shayen ko?
A su shaye-shaye yana yin su, ka san yaren zamani yau da suke. Abubuwa na waɗanda suke yare na iya sa kansu cikin abu, ganin suka kamar wata hikima ta gare su, ba hikima ta ba. Shi abin da yake
Da dattijo bai taya tare da yaro bai iya gane abin da yake yi. Amma gaskiya gwargwado Alhaji Modi yana tsawata ma ɗiya ne don akan waɗannan abubuwa, wani bi har ya to inda yake ce mai yake ban da buƙatar kaza ko kawon ba shi abu ya ce ban so, saboda ni na son ka natsu, saboda natsuwa ita wani abu, saboda shi yaron ya cancanta ya kasance yanzu yana da iyali.
Ina tarihin rayuwa ta, mun ji cewa har da sana'a yana yi ta kabu-kabu, ya zauna har Legas.
Ya yi zama Legas. In Allah ya so ya zo Legas ya kai sau 10 da kabu-kabu can da sana'a ta saye da saisuwa duk ya yi, kuma yana amfanin kai ne. To daga baya ya baro Legas ɗin ya dawo nan Sokoto, yanzu nan kabu-kabu shi kai, nan yake Yalwa Gadina. Abu ga sunan wurin nan na gidan Umaru Kaita.
Oh, Sahara.
Sahara.
Ko Anguwar Gayu.
Anguwar Gayu. Nan yake zaune Anguwar Gayu, kabu kabu shi kai da Honda.
Mun ji kamar raɗe-raɗin cewa kamar an samu kyakkyawar fahimta tsakanin ku da masu ƙarar shi, wato malam, inda kun ka gabatar da roƙo kuma kamar ko kuma in ce ina an ka kwana dangane da wannan roƙon da kun.
To mallam mu na iske shi nan gida da ni da wani ƙane na, sannan da aboki ne Faruku. Mun ka zo mun ka same shi, mun ka da can shi abokin nashi Faruku ƙanina na. Ne roƙe shi saboda an ce wanganan aboki ne na, shi taimaka min don Allah mu taho bisa gare shi mu roƙe shi bisa ga zalunci wanda an kai mishi. Mu roƙe shi shi taimaka mana, shi sauƙaƙa mana saboda Allah da manzon Allah, ba don kowa ba. Ya yarda ya taho tare da ni, mun ka taho bisa gare shi mun ka roƙe shi, kuma ya amince ya yi, kuma ba tare da biyan ko sisin kwabo ba, ba tare da yin komi ba, ya ɗauki ɗawainiyar hissai ba tare da mun kashe ko sisin kwabo ba.
Wato yanzu haka
ya ba mu shi ga hannu.
An hidda shi. ko alif Ba ba su ba ko alif shi yayi komi, mu ya kama da ya ce mana ga yaro na an ka danka mana.
Yanzu an hissai.
To yanzu wani mataki ku za ku ɗauka ta ɓangaren ku wajen ganin cewa ƙila kun daidaita rayuwa ta da kuma wato ƙara mai tarbiyya bisa ga wadda kun kai iyakacin ƙoƙarin ku don kauce ma irin wannan ibtila'i?
To yanzu na ɗaya dai shi dai mallam muna godiya gare shi bisa ga ƙoƙari da ya mana da taimako da ya mana saboda Allah. Allah ya saka mai da alheri, buƙatun da ya kabi ga Ubangiji Allah shi mai su.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah shi mai majiɗi aljanna don albarkar manzon Allah.
Amin. Manzon Allah sallallahu alaihi.
Sannan shi yaro bakin gwargwado tarbiyya muna nan muna yi mai ita, ba barin mun kai tsawata ta ba na shi zaman makai ne, don ba shi ɗaya shike ba, yaro su 20 suke garan, amma shi ɗaya zan haka. Daga waɗanda a tare da shi, daga mai haihuwa biyu, uku, huɗu, biyar har bakwai har zuwa 10, akwai har mai sha ɗaya, amma shi ɗaya zan hakan ga.
Sannan ka ɗau alƙawarin kai
Saboda shi duk maganar da aka mai yana nuna kamar ganin cewa ba a so ne. Yana yiwuwa a ce ba a son mutum guda ga gida?
Su cikin 20.
Tunda yana da ƙannai, ƙane ne ɗiya ne biyu, soja na yana Kaduna, ƙane ne wanda ka bi mai.
Madalla, daga ƙarshe wani fata kake da shi ko kuma wace godiya kake da ita ga al'umma gabaki ɗaya da suka ga ko kuma suka damu tun faruwar wannan al'amari?
To ni dai ina fatan sarkin da a sarki Allah ya taimake shi, ya sauwaƙa mishi, ya ba shi lahiya. Ina roƙon Allah sarkin da a sarki Allah ya shirya shi, ya ba shi lahiya. Sannan jama'a ina kira gare su don Allah don Annabi mutane su rinƙa kula da iyalinsu, yara, game da zamantakewa da ɓata gari. Ko da yake mutum fa bai iya sanin inda suke. Tun da yanzu yana nan Sokoto yana shekara guda, shekara har biyu yana yi bai taka ba inda nake ba. Ko zaman Legas dai yana ya saba zuwa kamar sau uku, sau huɗu, sau biyar, in ya dawo bai biɗe ni ba. To kaga ban iya sanin abin da yake ciki.
Allah ya kyauta.
Tunda ya kai shekara 40 yanzu.
Kahin mu rufe, wasu sun yi ta zargin cewa wai wannan abun kamar tsararren abu ne da ku ɓangaren ku da ɓangaren malam. Me zaka ce kan wannan?
A ɓangaren malam ba mu da wata matsala wadda ta kawo wata matsala ciki. Illa dai an yi mai ba daidai ba, kuma mu mun ji mun yi baƙin cikin haka nan, mun taho mun roƙe shi, kuma Allah ya yarda ya yi muna.
Mun ba shi Ƙwarai.
Kuma muna godiya gare shi, Allah ya saka mai da alheri.
Shi biya mai buƙatoci Zahiri da baɗini.
Allah shi saka mai da alheri. Mun gode, mun gode ƙwarai.
Wannan ya ƙara sa danƙon zumunci tsakaninmu da shi.
Muna
Dama dai akwai zumunta tsakaninmu da su.
Ƙwarai da gaske.
Don mahaifi ne ya zama Yabo. Saboda haka shi ma wani ɓangare ta muce ɗan Yabo na. Insha Allah.
Mun gode ƙwarai. Allah ya kiyaye gaba. Karmakallahu, kusan abubuwa sun faru a kwanan nan inda aka tuhumi wani da aka kama a gidanka da yunƙurin kisa na kai, kuma zuwa yanzu mun samu labarin cewa wannan al'amarin ka mayar da shi gida domin a sulhunta a kuma wato ganin cewa an wato kar hanci. Me za ka ce a gurguje game da wannan?
To, a gurguje dai abin da zan ce, Ismail ya zo nan gidan yana sanye da sutura ta kammala. Ya zo nan bakin gate ya yi sujuda. Daga baya, bayan ya tashi sai ya cire tufafin da ke jikin shi sai ya yi lage. Ya yi yunƙurin shigowa gida, mutane suka tare shi. Aka riƙe shi, aka riƙa bugun shi. Ina ana haka sai yaro ɗaya ya shiga cikin gida, ni ban ko san ana yi ba. Sai kira ni. Ko da na zo na tarar da ana dukan shi. Kada mutane su kai ga kashe shi. Sai na tsayar da mutane. Ni ce wannan aikin ba namu na ba. Aikin jami'an tsaro ne. Su ya kamata su yi bincike su gano. Domin maganganun nashi ana samun sirki tsakanin magana ta hankali da ta rashin hankali. Ni na san na tambaye shi, ya ce i, ya zo ya kashe Malam Bashar, na zo in kashe ka. Ya faɗi wannan magana ita mutane da dama waɗanda suke wannan wurin sun ji, kuma ya sake ya maimaita ta, kuma ya sake ya maimaita ta, ya faɗe ta ta kai sau huɗu.
sun ji,
Suna ta dukan shi, sai na sa aka kira 'yan sanda suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi. To bayan sun tafi da shi, akwai wani wanda muka yi makaranta da shi, Technical Farfaru. Ana kiran shi Faruku Umar Yabo. Shi ne deputy head boy ɗinmu. Wuri guda muka yi zama. Duk kyautatawa da ɗan adam ke ma ɗan adam ya yi min.
A lokacin.
Sannan kuma ni na yi zama makaranta Yabo. Ina da son mutanen Yabo ƙwarai da gaske. Nikan tadda mota kawai in je in shiga cikin garin Yabo in fita. Akwai radda nika tafiya in tsaya mu gaisa da mutane, akwai radda nika tafiya kawai in fita. To kan haka na ga cewa dattawan Yabo sun zo, Sun nemi alfarma ga hannuna. To, albarkacin waɗannan dattawan ba zan iya cewa lalle lalle sai na dage sai na kai shi kotu ba. Sai na yi ma 'yan sanda magana, ni ce na janye case ɗin, don su har sun rubuta case ɗin da komi za su kai shi kotu. Sun gano mai hankali ne su ma da komi za su kai shi kotu. To, in ni dubi fuskar wannan, ni dubi fuskar wannan, ni dubi al'ummar Yabo da ƙauna wadda take tsakanina da al'ummar Yabo, sai in ga cewa babu abin da yake bisa kaina face dai a yi raguwa. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah.
Allahu akbar.
In turo shi aka yi ya kashe ni, ba zai iya kashe ni ba sai lokaci na yayi. Kuma in lokacin nan yayi, ko ya zo ko bai zo ba, dole in miƙa. Tunda akwai wanda sun mutu ba kashe su an kai ba, akwai wanda cikin bacci aka waye gari kawai aka ga babu su. Don haka wannan ita ce hanyar da muka samu daidaito da su.
A gurguje, akramakallahu, da yanzu case bai hannun hukumomi, ka karɓi yaro ka hannunta shi ga iyayen shi.
Eh.
Menene fatan ka to daga ƙarshe, musamman ganin masoya su ma abin ya shafe su, ana ta magana akan wannan al'amarin da shi kai na yaro, me zaka ce ma masoyanka?
To, abin da zan ce dai shine na je can state CID ɗin na kashe case ɗin, na dawo gida kuma na yi musu huɗuba na cewa su ƙara kula da tarbiyya ta yi. In ma son samu ne su kai shi rehabilitation center, saboda shaye-shaye ya shigo, kaga za a samu ya dawo cikin cikakken hankali ne. Wannan shine. Sa'an nan ina kira kuma ga sauran samari su kalli irin aikin da ya yi, kuma su kalli abin da ya faru gare shi, ya zama musu izina. Tunda akwai abokanin shi ma waɗanda kwanaki 3 gabanin faruwar haka ya faɗa musu ya ce zai sayi waya ta miliyan 3. Alamar wasu sun ba shi kwangilar zai zo ya kashe ni, cikin kuɗin ma ba iyaye ne zai je ya kai ma ba, ba ma ni na da ɗa 20, ga jikoki, ga yanayin da ake ciki, shi ba ma tunanin wannan ya kai ba, tunanin sayan waya miliyan 3 ya kai. Kaga abin babu daɗi.
Wato akwai darasi.
Akwai darasi.
Matasa su guji shaye-shaye.
Wallahi shaye-shaye bai da amfani. Na ɗaya dai ya taɓa maka hankalinka, na biyu ya sa a yi amfani da kai ta inda bai dace ba, na uku kuma ya taɓa lafiyar jikinka. Akwai anta, akwai ƙoda, akwai zuciya, akwai duka wani ɓangare na jikinka. Akwai maganin da ke iya lalata wannan wurin. Mutane miliyoyi sun mutu saboda shaye-shaye. Wasu kuma sun haukace ma gaba ɗai saboda shaye-shaye.
To yanzu malam, kusan wani abu da ya ɗau hankali shine akwai wasu sunaye da aka ambata. Zuwa yanzu a iya cewa har da su duk an sarai an bar ma Allah iko ne, ko kuma su ana da niyyar ɗaukar wani mataki na gaba don ƙarfafa bincike?
To sunayen da ya ambata ai duk sunayen marigaya na ambata. Duka sauran waɗanda ya ambata ya ce su suka turo shi. Don duk yadda aka yi da shi bai faɗi. Bai faɗi, duk yadda aka yi da shi bai faɗi. Ya ƙi faɗin waɗanda suka turo shi, amma dai ya tabbatar da turo shi an kai. Kuma ya tabbatar da aikin da ya zo ya kashe Malam Bashar. Tabbas wannan can waje 'yan sanda ya tabbatar da haka, nan ma ya tabbatar mana da haka. To amma dai waɗanda suka turo shi ɗin ya ƙi faɗinsu.
Kuma ka gamsu da ka sarayar da abun saboda kawaici ma dattijawa?
Ƙwarai da gaske, don na san da cewa babu abin da zai samu na face abin da Allah ya ƙaddarta mini.
Malam, kuma na ga har da wani tanadi ka yi musu bayan ƙila karɓo shi, har da wani tanadi na suturu da sauransu. Shi kuma wannan ya abin yake?
To wannan na saba yi ne. Akwai wani yaro ɗan Bodinga, na san iyayen shi suna nan suna ji. In wani ya musu ma, ina fatar su fito su yi bayani da kansu, duniya ta ji. Ya shigo nan gidan, ya yi cikin gida inda mata. Aka kamo shi a matsayin ɓarawo. Ya zo daga baya, na tsaya na bincike shi cikin natsuwa, sai na fahimci kamar yana da taɓuwa. Na bincike shi lambar waya, ya ba mu lambar waya muka buga, sai ga mutanen sun zo. Suka zo dattawa suka ce wallahi yawon neman shi ne ake yi. To shi ma kai nai na san na ɗauki kuɗi na ba su. Na ɗauki duk dai abin da nake yi na yi don Allah ne kurun, ba sai na bayyana ba. Akwai wani wanda shi ma ɗan nan Sokoto ne, ya yi shaye-shayen ya shigo nan a matsayin kamar ɓarawo. Shi ma an kama shi har an fara dukan shi, sai na dakatar da su. Alhamdulillahi, sai ga yayan shi. Yayan shi ya zo muka hannunta mishi shi, muka yi mai huɗuba, muka ce su je su kai shi rehabilitation center. Shi ma kai ne ni iya abin da nika iyawa. Ni kullum tunani na al'umma ta ta jihar Sokoto ya zama ta ci gaba, ya zan a bar cewa an baro mu baya. A ce muna cikin na gaba-gaba ko ma mu ne na gaba.
Haka. Malam, menene saƙon malam daga ƙarshe?
To, saƙona daga ƙarshe dai shine ina roƙon Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka jihar Sokoto.
Amin.
Sannan ya ba da zaman lafiya cikin jihar Sokoto.
Amin.
Sannan ina kira ga waɗanda suke 'yan siyasa da sauransu da cewa su san da cewa Allah ke ba da mulki. In ya ba su wa kuma ba wanda ya isa ya ƙwace. Dubara ka ba ta baka. Don haka kada a riƙa amfani da hanyoyi irin na kisa ko kuma na ɓata suna ko na cin zarafi da sauransu wajen harkokin siyasa da sauransu. Iyaka dai mutum ya fito ya faɗi manufofin shi ba tare da zage-zage ba, ba tare da cin mutunci ba, ba tare da wani abu ba.
Malam, muna godiya ƙwarai.
Ina godiya ƙwarai.
Sunana Aminu Ibrahim.
To, madalla.
Ya kuke da shi wanda aka zargin?
A'a, ni ba abokina ba ne. Shi ka zuwa shagon Abba. Mu kuma Abba tare muke da shi.
Abba ne abokinka?
Eh, Abba tare muke da shi saboda ga shagona ga shagona tare yake da Abba.
Haka.
To ina zuwa sai Abba ya ce mini akwai yaro ɗan yabo ɗan kabu kabu. Ya ce min wanda an ce sun kai mu Mallam Bashar hari. Sai ka ce min da cewa mallamin mu kenan mai gidan mu ke, sai ya ce ma sai gaba na faɗi. To gaba na faɗuwa sai abin ban mamaki sai ce shi mika wara sai ya ce ai ya ce zai sayi waya kimanin ta miliyan 3.
Kwanaki kafin abin da ya faru ya faru.
Sai ni mamaki sai ce to ko sana'a da kai ta kabu kabu, to ina ga mashin ina miliyan 3 balantana yayi adashin ma da zai taho har ya sai waya ta miliyan 3. Sai ce amma ka san yaran matasa yanzu ba su iya riƙe kasuwanci su bi shi a hankali, sai dai su yi kuɗi guda lokaci guda. Amma in ka ga mutum na magana ta yi to ka kai wani dogon rawa a kai, ƙyale shi dai kawai sai a gaskiya ta bayyana. Sai ce to muna da hira tsakanin mu da irin haka. Kawai sai ni wuce sai ga guda ta ce maka yaron nan an ce kasuwa wurin yan kabu kabu ne suka shan shayi ana ta kwatance ne amma shi ya kasa gane shi. Sai ce to wani ai ka san majalisar yan kabu kabu yawa gare ta, kai dai iyaka dai in an gane kai magana mai kyau, abin da ya hito ga bakin ka wanda ka gaba ka yaɗi ka ja ka ja bakin ka ya ka ba da wuri ka tafi. In ce amma dai ni wala ban ji daɗi ba. Sai ce to ai ka san kuma wallahi an ce ma zai hito takara. Ya ce ƙwarai ku.
Ya ce aka ga wasu ma an samu na suna kira suna tambaya ta ko sun san wasu da kun ce wallahi tun dai kowa ba su ne ke samu kuɗi wanda ka taya mana ta harkar siyasa da aka shi zai ce, amma in mun sani daga baya in ce mu insha Allah zai ƙoƙari in sanar da ku mun dai ta ga duk tare akai in sun sani gidan ko da yaushe yanzu na da abubuwa sun ƙarancin zanen ya tabuwa da makamantansu.
Gode malam.